أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل، كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله، أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا، وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق، والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mu ce alhamdulillah, ƙara cewa alhamdulillah, ƙara cewa alhamdulillah da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a mai albarka, a ranar idin mako-mako, ran da Allah yake tajalli na rahama, tajalli na jin kai, tajalli na kusaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sahabbansa: aksiru min as-salati alayya yawmal juma'a, fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Qalu wa kayfa turadu alayka wa qad ramimta? Qala inna Allah harrama luhumal anbiya'i ala al-ard. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, yana gaya mana duk duniya, ku yawaita yi min salati ranar Juma'a, saboda salatin kuran Juma'a duk wanda ya mun, za a nuna mun wani dan wani jikan wani dan kabila kaza dan yanki kaza da komai ya ma salati ya Rasulullahi. To sai sahabbai, ka san da yake Annabi sallallahu alaihi wasallama malami ne, Allah ya turo shi zai koyar ne. Su kuma sahabbai za su gina hukunci akan abin da suka sani ne ya tabbata a baya a al'ada. In ya so in ya saba da shari'a, Annabi ya gyara musu. An saba duk wanda ya mutu aka bisa kan ƙasa takan cinye shi ko? Suka ce ya Rasulullahi, mun san cewa duk wanda ya mutu a kabari, in an sa shi a kabari ƙasa takan cinye shi. To ya Rasulullahi, ta yaya kenan za a nuna maka salatin mu?
Bayan kana kabari sai ya ce Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa. Don haka wannan rana tana tajalliyat da yawa na rahama wanda Ubangiji yake wa bayi na samun kusaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ibadar da tafi falala a yau Juma'a kamar yi wa Annabi salati. Karka yadda yawunka ya bushe, kana mota, kana hanya, ka je kasuwa, ka je cefane, a'a, kana ma hanyar masallacin, yi wa Annabi salati. Karka yadda wani abu ya dan bata ma rai, maimakon salatin ka tsaya kana ƙoƙarin huce haushi, a ka ci gaba da salatin ka fita sha'anin komai, saboda awoyin ba su da yawa, 24 ne. Sai kuma wata Juma'a, ita kuma ta mere ce, ba lalle muna ciki ba. To tunda dai wannan ta same ka da rai, to kai ƙoƙari ka ribanci yawan yi wa Annabi salati a ciki, musamman a Fati da ma'aurika, saboda falalar da yake ciki da yawa. Yan uwa, hakika mun gode Allah ƙwarai da Allah ya samu cikin ahali na yi wa Annabi salati. Allah ya samu cikin al'ummar da ko in ce Allah haɗa mu da malamai na ƙwarai wanda suke tarbiyyantar da mu tarbiyya irin ta ruhi, suka nuna mana wanda kowa a ransa yake. Duk wanda ka gani gaban wani shehi, ba wanda aka sa masa bindiga ba, ba wanda aka masa alƙawarin kwangila, ba wanda aka masa alƙawarin samun aiki, ba wanda aka masa alƙawarin warware matsalolin duniya. Ta in ka zo ka bi shi wani ma matsalolin ka sun yayi ko ɗaya, a ransa ya ji kiran ya kuma zo. Saboda me? Saboda alaƙar ta zuciya ce. Hakika mun gode Allah ƙwarai da gaske. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na asalin dukkan alheri duniya da lahira, alaihi salatu wassalam, shine Allah ya yi wa wannan al'umma babbar kyauta da shi. Kamar yadda jiya yara matasa suka kai cin maulidi, nake gaya musu, nace musu kun san hikimar maulidi, saboda mun zo ne ba mu tadda Annabi a duniya. Da mun zo mun tadda Annabi a duniya, ba maulidi za mu shiga ba, Madina za mu tare. Sai dai a ce Madina new extension, a ƙara wata new extension, ta riƙa ƙaruwa in dai bata iso Bauchi ba, mu ko ba za mu zauna a Bauchi ba. Duk da an ce la hijrata ba'da al-fath, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Fathu Makka, da hijira wajibi ne. Wajibcin hijira ta kai mutum duk yawan imaninsa in bai hijira ba, bai da alaka da musulmi muhajiri kowace iri. Wallazina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayati min shay'in hatta yuhajiru. Wa in istansarukum fid dini fa alaykum an-nasu illa ala qawmin bainakum wa bainahum mithaq. Bayan an yi hijira, wannan hukunci ya canza. Bayan Annabi sallallahu alaihi ya ci Makka da yaƙi, wannan hukunci ya canza, ya zama la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya, fa idza istunfirtum fanfiru wal jihadu baqin ila yawm al-qiyamah. Bayan Fathu Makka an sauke wajibcin hijira, kowa ya zauna a garin su ma yayi. To amma dan Allah kawai gari Annabi na Madina, ko an ce ba hijira, tunda ba haramta hijira aka yi ba. Ai kaga ko ba mai zama a garin nasu, kowa tasowa zai yi ya ce zai tafi inda Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake, ba dan komai ba dan ba yadda mai ishirin yake cewa da wista'atu laktartu dunuwa ala nawa, in ji Alfazari. Da zan iya kan da na zaɓi kusaci akan nisa, ba zan zauna a Andalus Annabi na Madina ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a irin wannan tarbiyyantarwa Allah ya zaɓa masa sahabbai. Shi yasa a sahun sahabbai zaka ga ba wata ɗabaka ta al'umma da ba a wakilce ta a ɗabakar ba. Idan a cikin al'umma akwai masu hamshakan masu kuɗi wanda ba kamar su a kuɗi, to suna da wakilci a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi. Akwai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, bai san yawan kuɗinsa ba, kashewa kawai ke saboda Allah. Saboda tsaban yawan kashewa saboda Allah, ƙarshe ma bai rasu ba sai da zan bai da komai, saboda ya riga ya sayar wa Allah. Tunda Allah ya ce inna lillahi salamu minna anfusahum Wa amwalahum bi anna lahumul janna. An yi ciniki, ka saida, mai kaya ya saya. Ai duran da ya ce ka miƙo, kai kan baka da ta cewa. Da haka an buga gangan yaƙi za a je jihadi ko za a ce a to ga ajiyar nan da Allah ya ba da, dama ya riga ya saya. Shayi in riƙe a wajena sai lokacin da aka buƙata. To sai zama wannan shine wannan a ɗabakan a wato a masu kuɗi kenan. Akwai su Abdurrahman ibn Auf, akwai su Usman ibn Affan. Abdurrahman ibn Auf saboda yawan dukiya, lokacin da ya rasu sai dai wasiya dukkan wanda ya je yaƙin Badar, matukan bai mutu ba yana da rai a lokacin, a bashi dirhami 400 a cikin abin da ya mallaka. Kaga mutum 313 suka ji, Allahu alam lokacin nawa suka rage. Kuma matansa banda gidaje, banda kadarori, banda gonaki, cash kawai kowace ta tashi da sama da 80,000. Sannan kuma wata zinariya da aka bari a dankare, ita kuma ba za ta rabu a haka ba sai an faffasa. Manya mutane ƙarfafa aka samu, masu ƙarfi aka ba su ƙarfe da guduma suna fasa zinariyan nan, suna ragargaza ta don a ji daɗin raba ta, don a samu damar raba. Hannunsu har kanta yake, ba fa noma suke hannunsu ya kanta ba, a'a, zinariyar da Abdurrahman Auf ya bari da suke fasa. Haga bai san yawan abin da ya mallaka ba a dukiya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa masa albarka, ya zama yana cewa wallahi shi yana ganin ko dutse ya daga sai ya samu gwal a ƙarƙashin dutsen nan, ba don kuma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa masa albarka. Idan mutum mai matsakaici ne, akwai matsakaita da yawa a cikinsu. In talaka ne bai da abincin yawa, yana da wakilci a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai miskinan da suke a Ahlus suffa, abin da annabi ya ce rage shi suke jira su ci. To koya kake kana da wakilci, ma'ana kana da malami a sahabban manzon Allah. Ya koyo wajen annabi, shi kuma annabi dukkan waɗannan salo na rayuwa ba wacce bai ba don ya koya. Ya yi rayuwar wadata da ba taɓa ganin wadata irin ta. Ya taɓa sa kaya set ɗaya, alayhi salatu wassalam, set ɗaya na kaya, wanda value ɗin kayan ya kai a lafta raƙumi 18. Ka san me raƙumi 18 a yau? Manya-manyan jiragen ruwa masu ɗebo kaya daga ƙasar waje, daga Turai. Manya-manyan jiragen ruwa guda 18 su sayi kaya set ɗaya narke da dukiya. Ka kusa ai wannan kayan sun yi tsada da yawa. Set ɗaya. Malami ne da zai koya mana ina ne iyaka tsakanin almubazzaranci da kuma yi daidai. Ya ƙure lamba ko bai ƙure ba? Matukan ba gwal kasa a jikin gaba, kaga kenan ba haramun ba ne. Annabi ne malami. Da karkana kun fi Rasulullahi uswatun hasana. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama kowa kaga ya jajiya jama'a sai ce in yana da hadiya wanta wata bil wanta ila haji fa musa sara min alhaji wa wallan yaji fa siyamu salasa yawanci ma salasa ayyamin bilajin suke yi, su yi azumin kwana 3 su dawo gida su yi 7, ba sa yanka ko dan akuyan ma na riyal 500 yana musu tsada. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ana maganar raƙuma a raƙuma sai dai a yi maganar 100 zuwa 1000, ba dai maganar wai akuya. To kaga inda zai soke raƙumi 100 shi kaɗai alaihi salatu wasallam, wannan nasa ne na hadiya na umra ko na hajji. To kaga an yi wadata an ƙure. Kuma raƙuma a dukkan dabbobin yanka ba kamar raƙumi a girma. Haka matansa aka soke musu nasu. To ana ga to kaga wannan rayuwar wadata kenan. Rayuwar matsakaici shi annabi ya fi sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar babun kuma ita ma yayi ta. Hadisin sai da Aisha wanda Bukhari ya rawaito tana cewa inna lananzuru ila hilalin thumma ila salasi ahilla wa ma wuqida fi baitin min buyutin nabi sallallahu alaihi wasallam narun. Mukan zauna mu ga jaririn watan har ya faɗi, wani sabon jaririn watan ya kama.
Ya faɗi mu ga wani jaririn wata sabo, wata nawa ba a hura wutan girki a gidan manzan Allah. Dan Allah ‘yan uwa, ka nema mun wanda ya rayuwar talaucin da aka ce gidansa wata 3 a jere ba ɗaura tukunya ba ko da su. Annabi ya ƙure lamba ko ina gidan yadda na wadatan, akwai mawadacin da zai wancan kaya ɗaya, set ɗaya na kaya, jiragen ruwa guda 18, akwai shi yau? Ko ya soke raƙuma 100 a umra, akwai? To kaga ya ƙure lamba a darasin masu wadata ko a darasin talakawan ma ya ƙure lamba. Da haka sai dai mu tsaya a tsakani muna lalubin ta ina muke, kowa ya nemi wurin zaman shi. Makarantar babba ce, daga can inda masu kuɗi suke an ƙure lamba, daga can inda ƴan uwan mu talaka muke an ƙure lamba, sai zama kowa ya nemi wurin zaman sa a tsakanin ajin kawai. Amma katakan makaranta ta faɗaɗa. Annabi Muhammadu ke. To sai ya zama da yake al'umma ake son ginawa, kamar yadda nake faɗi a karatun baya cewa ba dunkule littafin aka bashi ba. Har kafiran magana ta da la unzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida. Dan me? Mun san mu ba mu da littafi, amma muna jin makotan mu bani Isra'ila a dunkule aka sauka musu da attaura. Kai dan shi dan me nashi ba saukar a dunkule ba? Allah ya ba da ansa ce kazalika nusabbita bi fuada warattalnahu tartila. Haka ne, da gangan Allah ya bai saukar a dunkule ba, saboda zai yi ginin da har alkiyama ba mai ture ginin. Dan a ƙarfafa zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma a gina al'umma da wannan karatu na Qur'ani. To yan uwa, a cikin waɗannan sahabbai da suka rayu da shi, suka gan shi, suka rawaito mana dukkan musulunci. Yau ba wanda ya zama musulmi a duniya in ba ta hanyar sahabbai ba, babu shi. Dan in ka ce ba ta wurin su ka samu ba, ma'ana wurin annabi ka samu kai tsaye ko, to sunan ka sahabi kai ma, ba shi kenan ba. Yi daga ba wanda ya samu ba sahabi ba, ba wanda ya san yadda ake tsarki da wankan janaba, alwala da sallah. Yanzu idan ka je Misra, kana zuwa za a kai ka Jami'u Amru, masallacin juma'a na farko da Sayyidina Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu ya gina bayan ya ci garin da yaƙi, bayan ya buɗe Misra. Wannan shine masallacin sahabbai na farko. Hatta ƙibla a wancan lokaci wannan saitin masallacin ake dubawa. Hatta masallatai mu na nan West Africa, wancan saitin inda wancan masallacin ya kalla shi namu yake kallo. Dan me? Tun daga inda sahabi ya shaita, ai wala yunabbiuka mislu khabir. Haka ne, ba mai baka labari kamar al-khabir. Kuma na Allah ce fasal bi kabira, ka nemi masani. To wannan kenan. Sai zama suka rawaito mana dukkan addini, ma'ana falala ya tabbata a gare su kadai. Amma Allah ya jarabe mu a wannan zamani, aka samu waɗansu waɗanda ba sa kunyan Allah, ba sa kunyan manzon sallallahu alaihi wasallam, ba sa jin kunyan addini, ba su da abincin mutunci sai sahabban. Ko ɗazun nan kafin na fito na karanta inda wani yaro ke la'antan Anas ibn Malik a Facebook, na gani. Ya la'ance shi la'ana, ya sheganta shi a a wannan al'umma da muke ciki, yadda bala'i ya ishe mu na bawai ƙari ake nema. Ana ta iyo Allah ya yi bala'i, waɗansu kuma suna ta iyo Allah ya ƙara. Wannan ya addu'an bala'i ne kai, ai tsokanan Allah ya. Tunda Maulana Shehu radiyallahu ta'ala Allah saka masa da alheri, yau sama da shekara 40 yana faɗa da wahabiya a ƙasar nan, kowa ya sani, saboda suna zagin waliyan Allah. Haka ne, suna kafirta musulmi. To yanzu ko bala'in da ya faru, sahabbai ake kafirtawa da suna, wanda har shi a suka tun lokacin da shi a suka kawo zuwa yau ba in an mun ce suna zagin sahabbai sai su kaita suke ba sa yi. Mun sani a aqidan su akwai zagin sahabbai, amma su kama suna ɓararon nan sai sukan karanta. Amma yau aka samu waɗansu sun wuce iyaka, za su kira sunan Sayyidina Umar su kafirta shi. Wani ya hau minbari ya hura lasfika ya kira sunan sarkin musulmi, Amirul Mu'minina Umar ibn Khattab, wanda ko a sahabbai aka ji sunan nan an wanke. Da yawa masifu in sun faru a Madina aka ci ayya Umaru bai da rai. Akwai abin da an san damuwa da rai ba zai yi ba.
Kamar yadda na faɗa a karatun baya, da ta wanda aka Usman da ba zai yi ba, ko da ba Umar ne sarkin musulmi ba. Wato ko Umar na gefe ne, Usman sarkin musulmi ba zai yi ba, ko Umar na nan ba zai yi ba. A zagi sahabbai, a zagi Abu Huraira, a zagi dukkan abin da ka sani na da kima. Kuma a ce wai ana bukatan wai ka kawo hujjar su mutanen kirki. Ka kawo hujja ta sahabban annabi mutanen kirki ne masu albarka ne. Kawo hujja cewa annabi ya iya renon sahabbai. Shine ba ake tambaye mu. Yi? Of course shine. Ka kawo hujja cewa annabi ya iya renon sahabbai. Tun da gashi an rena amma ba mutanen kirki ba ne, a'udhu billahi. Annabi aka zaga ko ba shi ba jama'a? Wannan babban bala'i ne wanda ya kamata ƴan uwa su faɗaka da haɗarinsa. Mutumin da ya zagi sahabbai, ya zagi dukkan huffaz na hadisi tun daga Bukhari, Muslim, ya ce duk makaryata ne. Ya ƙaryata su, ya ce ƙarya suka yi annabi. Sahabbai kuma dukkan hadisan da suka rawaito ya ce zagin annabi hadisan su ne. Wai tun tuni al'umma bata gane ba sai yanzu, bayan kuma shine jahili miskini, in ba haka ba abin tausayi. Wannan fahimtar da ya ɗauko a musulunci ba wanda ya santa, amma da a cikin kafirai wannan kowa ya sani, mustashriqun wato orientalist sun daɗe da wannan aƙidan, wannan karatunsu ne kowa ya sani, shine sai yau ya iso wurin, sai wayewar sa iso kan littattafansu. Fitacce a cikinsu babu kamar wani Bayahude sunansa Goldziher. Ko yanzu kai googling sunansa a Google zaka gani. Wannan Bayahudan ba wanda ya kai shi juya nassin Alkur'ani da hadisi ya zagi musulunci da shi. Kuma ya daɗe, ba shi kaɗai ba, sun daɗe irinsu wanda sun yi rubuce-rubuce da yawa, musamman Yahuda suka tashi suka je ƙasar Larabawa, suka koyi Larabci, suka karanci addini da niyyar ruguza shi ta ciki, don ba ka iya ruguza abin da baka san shi ba. To amma wani zai juya ya ɗauko mana wannan fasar ce wai dole al'ummar musulmi ita ma sai ta fahimci addini irin fahimtar da wayancan su Goldziher suka yi wa musulunci. In ba su fahimta ba su ɓatattu ne 'yan wuta. Ai ka san inda ya ɗauko. Wannan ba abin da za a yi shiru a kai ba ne. Ba zai yiwu a ce mutane a samu wannan walau a ƙa'ida ta addini ko ƙa'ida ta 'yancin ɗan adam. Yanzu magana nake da ku, Majalisar Turai ta Tarayyar Turai ta yi doka cewa taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya cikin 'yancin bil'adama. Wannan ba 'yanci ba ne, ba wanda ya sai taɓa bar shi. Abinda European Union Parliament ta yi, dokar da ta yi kenan, ba za a bari a riƙa taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai a ce wai a bari a matsayin 'yanci ba. Ba wai duka ƙasa, a ƙungiyar ƙasashen Turai ita ce wannan dokar. Me yasa? Saboda ba za a yi mutumin da mutum sama da miliyan 1,500 suka ce sun ba da ransu domin sa, a ce wai wani ya saki baki a kansa wai 'yancinsa ne. Ga waɗanda suka shirya su mutu domin sa, mutum miliyan dubu da rabin biliyan. An yi waɗannan mutanen adalci? Su rasa ransu ba su sun shirya su rasa ransu domin sa, ransu ba ranmu ko ranmu bakin wani abu ne, ba bakin komai ne dangane da mutuncin manzo Allah. Haka ne? Na ɗauka yadda Hassan yake cewa mai waƙa yana ce masa menene, fa inna abi wa walidati wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Da uwa da uba da mutunci na shi zan ɗauka in dake ka da su don kare mutuncin manzo Allah. To kaga kenan ya nuna kuma abin da ba a yadda a yi a sauran ƙasashen da ba sa sallah a ce a Kano ake yi. A ce wani yana da ‘yancin a Kano, garin da aka fi kowa son manzon Allah, ya hura lasifika ya yi dangana wa annabi duk kalmar da ka sani na batsa. Wai hadisi yake karanta. Wai malaman hadisi suka yi zagi, shi nasa fassara ne. Amma da yake al'umma daƙiƙiyar al'umma ce. Tun da aka rawaito hadisi yau shekara 1400 ba su yi wa hadisin wannan fahimta ba. Sai shine mu'jizan ƙarni na 21. Shine zai iya ganewa.
Kuma sai da aka zaɓi garin da ya fi kowane gari son manzon Allah, kuma aka zaɓi ɗan garin dan saboda ko da ƙabilancin garin ba zai bari ya taɓu ba, ko ba za a yi hana shi ba, tun da ba da tuni sun gama da shi, saboda aikin ya sauƙi. Kuma yana tarbiyyantar da yara akan wannan. Yaran har yanzu kana kanta social media ya ga zage-zage suke samu. Ɗazun nan kan na fita sai da wani yaro ya rubuta yana la'antan Anas bin Malik. A kafin da fito yana danganta masa shigantaka a wasu ne. Kaga inda ka kwashe na gefen annabi kace duk ba na kirki ba ne, to yanzu kan muna buƙatar sayar da mu ga annabi mu karɓi addini mai kyau. Haka ne? Ma'ana babu addinin kenan. Shi kuma mai magana shi ya muce masa to kai kuma kai murin annabin kai idan mu karɓa ci a'a mu saurare shi tukuna yana bincike. Al'umma ina hankalin mai tafi ne? Akan me zaka, ta yaya zaka zauna da mutumi ko za a zauna da shi din yayi a zauna da shi kamar yadda na faɗa. Zama da shi ba wani abu ba ne, amma mutumin da tun farko ya ce maka duk sittu siyayin bai yadda da su, duk makaryata suka rubuta, sahabban da suka yi din ma makaryata ne duka, ba wani mutum. To ya baka ma'aunin da za ku zauna, ta ina za a zauna, ya ga mana abin da shi ya inganta a kuma ina ne source. Misali in ya ce Bukhari ya karyata Bukhari, yana tashi masu Ali ibn Abi Talib ne in ji shi da faɗa, kuma ƙarya yake. To a nan ma inda Bukhari ya rawaito hadisin farala Ali ibn Abi Talib, nan ma ƙaryan Buhari ne, ko yau ne ya tuba daga ƙarya so ɗaya ya ce bari ya gaskiya. To kaga wanda ya nuna maka a wani aiki ne kawai aka ɗauko na ruguza al'umma, a ruguza ta ta ciki. Ba a taɓa yi wa al'umma masko ba. Abinda ake cewa masko, a canja mutane halitta daga yadda suke. Yadda Alƙur'ani yake gaya mana, Allah ya mai da Yahuda birruka kunu qiradatan khasi'ina man la'ana Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala min qirata wal khanazir wa abada taghut laka sharrun makan. To sai a canja wa al'umma bata san ma abin da take riƙe ba, wai yau ne ta gano shekara 1400 a face take. Kaga wannan bai kamata a bari ba. Ya kamata duk wanda yake da ɗa amana ne a hannunsa ya tabbatar ina ya mika ɗansa ya karatu. Kar ka sake shi kawai ce je nemo ilimi ko ina, ran da ya dawo yana da haƙƙi a kanka ko a lahira. Ya ce in ka ce ai ba kai ka tura shi wajen malam wani ba, sai ce maka to ai baka kuma nuna masa nagarin ba. Tunda duk wannan yaran da suke zagin Anas Malik yayan musulmi ne, ba daga sabon gari ba ne, ba inyamurai ba ne. Wannan babban haɗari ne babba, ya kamata a kiyaye ƙwarai da gaske. Sahabba na sallallahu ba abun wasa ba ne. In kowa na kuskure, shi dai Allah ba zai kuskuren zaɓo su sahabbai ba. A ce Anas bin Malik da ya zauna yi wa Annabi sallallahu alaihi hidima, lokacin da ake kawo annabi kyaututtuka da ya so Madina, ita babarsa ta ce ya Rasulullahi, ni a duk abu da na mallaka a duniya ban ga abin da nake so kamar wannan yaron ba. Da haka shi na baka a matsayin hadiya, gashi nan hadiminka na baka shi kyauta ya ta maka hidima. Uwar babarsa Ummu Sulaimi ya zauna gida Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 10 har annabi ya bar duniya. Shi ke gaya mana daɗin hali irin na manzon Allah. Yana cewa ma masistu dibajan wala hariran ayyana min kaffi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa shafa karen miski ko alhariri mai laushin tafin hannun manzon Allah. Kuma yadda hannunsa yake haka zuciyar take da taushi. Yace a hidimar da namar wala karkadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sina wa ma qala li qattun li shay'in fa'altu lima fa'alta kaza wala li shay'in taraktu lima tarakta kaza walakin qul li law fa'alta kaza la kana khair. Yace na bar hidima shekara 10 bai taba ce mun dan me kai kaza a abin da na yi ba, ko dan me ka bar kaza ba kai ba abin da na bari. Kaga kalma ta zargi karama shine ka ce wa yaro kai ya ake kai kaza, annabi ta jama'a Allah ku duba mun wannan, ka kira mun wanda ka zauna da shi bai taɓa ce maka dan me kai kaza ba, wallahi ba zai iya ba kowa. Bai taɓa ce mun dan me kai kaza ko dan me ka bar kaza ba, sai dai ce kai da an bar kaza dai da yafi da an yi.
Irin wannan daɗin halin yasa ko wani ne laifi a cikin musulmi, annabi bai kiransa ya masa faɗa, bai jansa gefe ma wai daga shi shi masa faɗa, ya ja ka gefe ma ya ma faɗa da kai shi bai yi. Mimbari kawai zai hau, za a ga fuskar nan ta yi ja. In ka ja ce ma balu aqwamin, to da wani mutum da yake ya rufe shi ne ya kiyaye masa mutunci. Wai dan me mutane suke kaza? Ma balu aqwamin ya fa'aluna kaza wa kaza, dan me mutane ke kaza da kaza? In ka jaje ma balu aqwamin yatanazzawuna min ashiya kuntu af'aluha, yana cewa fa wallahi inni la akshakum lillahi wa inni la a'lamukum billahi wa akshakum lahu. Haka ma ka me yasa ne waɗansu mutane ke tsarkake jikinsu daga abin da ni nake aikata, suna jin kunya aikata abin? Lokacin da waɗansu suka ce ba su ƙara aure ba, waɗansu suka ce su ba su ƙara cin abinci da rana ba, waɗansu suka ce ba su ƙara baccin dare ba. Yace dan me mutane ke tsarkake kansu daga abin da ni nake yi? To duk wannan yana nuna mana yan uwa, wato annabi tsira da abinci sallallahu alaihi wasallama. Amma wai duk da haka wannan Anas din wai shi aka ba wa yara ƙanana na zagi na la'antarsa a social media. Anas ɗin nan ba zamanin Abdulmalik dan Marwana, saboda yayi tsawon kwana, saboda ran da babar ta kawo shi annabi ya masa addu'a, tace ya so ka masa addu'a hadimin ka ne, ya dafa kansa ya masa addu'a, ya ce Allahumma dawwil umrahu wa aksir malahu wa waladahu wa adkhilul janna. Allah ka tsawaita shekarunsa, ka yawaita dukiyarsa da 'ya'yansa, kuma ka sashi aljanna. Anas yake cewa a tsawon kwana dai yanzu na kusa rufe 100 a lokacin da ke rawaita, dan ya tsufa ko gani ma ba yi sosai lokaci. Ya ce ‘ya'ya kuma wallahi tsakanin ‘ya'ya da jikoki waɗanda suka mutu ba masu rai ba, na bisa masu kai kusan 100. Saboda ya yi tsawon kwana sosai. Ya ce sannan tsakanin ‘ya'ya da jikoki, ba ‘ya'yansa ba, ‘ya'ya da jikokin an haɗa, ya ce sun kusa 100 wanda ya bisa. Ya ce dukiya ta ko ban san yawanta ba. Ya ce na shiga aljanna ma na tabbata insha Allah shi ma Allah ya karɓa. To ana tsinan za mu da Abdulmalik dan Marwana, wata rana ya je wajen gwamnan Iraq Hajjaj ibn Yusuf as-Sakafi, wannan mai girman kan kwamandan yaƙin Abdulmalik. Da ya je wurinsa sai ya gaya mar bakar magana, abun bai masa daɗi ba. Da ya dawo sai ya ɗau takarda ya rubuta wa, wato ya rubuta wa Abdulmalik ɗan Marwana cewa ga abin da Hajjaji ya mar na cin mutunci. A cikin takardar yana ce masa, wallahi da nasara za su ga hadimin jakin Annabi Isa, wallahi sai sun wanke kafan su sha ruwa. Da Yahudu za su ga hadimin Uzairu, da sai sun wanke kafansa su sha ruwa. Sannan amma ni ba jakin annabi ne wa hidima ba, a annabin da kansa na masa hidima shekara 10, amma yau ga abin da kwamandan ka yake gaya mu. Sai Abdulmalik a Maulana shi ya fito. Alhamdulillah. Na shi. Alhamdulillah. Masha Allah. Alaikum salam wa rahmatullah. Na yan uwa, Anas bin Malik radiyallahu anhu da jaje masa wannan cin mutunci, sai ya ɗau takarda da alƙalami ya rubuta wasiƙa zuwa ga mai gidansa Abdulmalik dan Marwan. Ya ce masa ga abin da gwamnan ka Hajjaji ya min. Sai ce kuma na tabbata Da nasara za su ga wanda ya hidima wa jakin Annabi Isa, ba wanda ya hidima wa Annabi Isa ba, wa jakinsa, za su wanke kafansa su sha ruwa saboda hidima a karan. Da Yahudu za su ga wanda ya hidima ma jakin Uzairu, za su wanke kafansa su sha. Ya ce amma ni ba jakin annabi ne wa hidima ba, annabin da kansa na masa hidima shekara 10, amma yau ga abin da gwamnan ka yau. Abdulmalik da ya kanta ya ce wallahi gaskiyanka, wallahi da nasara za su ga hadimin jakin Annabi Isa za su wanke kafan su sha. Da Yahudu za su ga jakin Uzairu za su yi masa wannan. Sai ya rubuta wa Hajjaju wasiƙa mai zafi, ya ce masa, wato ya ce faƙar adauta tsaurak, ka wuce iya gejinka, kana so ka wuce wannan baka har kana ta tahajjam ala ashabi rasulillah. Yace sahabban annabi kake haura irin wannan, kuma a manyan mahadimi kamar Anas bin Malik, mutum yayi wa annabi dima shekara 10 ka rasa wanda aka ya ce ban nada ka la wilayata laka alai, ban naɗa ka gwamna a kansa ba, kai gwamnan Iraki ne amma ban shi bai ƙarƙashin ka. Ya masa kaca-kaca, ya ce wallahi in zan sai na mai da kai aya yadda kowa ya ganka nan gaba zai razana wajen sabon. Ya ce kana gama karanta wasiƙan nan ka je ka durƙusa ka tsotsi ƙafafuwan shi, ka sumbaci ƙafafuwan shi ka bar shi. Sannan ya rubuta Anas kuma takardar ba da haƙuri na rarrashi. Hajjaji ya zo har ɗagawarsa, ya zo ya durƙusa, Anas ya kama shi ya rirriƙe shi yana ba wa Anas ɗin haƙuri, kuma bai ƙara ba. Ta da mun sani bai da kunya wajen sahabbai da yawa ya musu irin wannan shi Hajjaji ne su, amma Anas ibn Malik saboda darajarsa ba haka sahabbai suke kallon sa da wannan daraja. Ai annabi mai tsarki ne, ai da ba su da tsarki ba zai kawo su kusa da shi, Allah ba zai kawo su kusa da shi ba. Madina fa ba jikin annabi ba, Madina waɗansu sun hijira sun zo, zazzaɓin nan da ake a Madina na annoban da farkon dawo Madina ake yi, suka kasa haƙuri suka gudu. Annabi ya tararrashin su ce ku yi haƙuri ku zauna, ina daga suka tattara kansu baban kwana. Annabi ya ce Madina kenan tana kore duk wani abun banza, tana kore duk wani abun banza yadda ka san wutan makeri take kore dauɗa daga jikin gwal. To idan Madinan da annabi ke raye haka take fatattakan duk wanda ba mai kyau ba, ya za ka ce ta bar Anas bin Malik a gidan manzon Allah, ta bar waɗannan sahabbai su Abu Huraira da ake karyatawa? Da haka wannan wani salo ne na ruguza addini ta ciki, waɗanda yawanci yan uwan matasa wanda ba mu yi karatu ba, in aka samu waɗanda ba su da gata kuma ba su samu iyaye malamai ba, ba samu suna samu kusa hannun malamai ba, tunda ba san waye Abu Hurairah ba, ba san waye Anas bin Malik ba, labari ko suke ji duk abin da aka ga su ce a ga hujja, ga lamba, ga lamba hadisi ya bayar, ga kaza ya bayar. Idan ya ba da lambobin hadisi ya ce gashi an ce kaza, a nan an ce kaza, wallahi da irin wannan salo Qur'ani ma sai a warware duk martaban annabawa a wurin billahi. Kamar da muka faɗa karatun baya, duk nassin da zai kawo kan sahabi ya zage shi ya ce ba ni na faɗa ba, gashi ya inganta. Dan Allah ya kai nassin Qur'ani inganci? Bai kai ba. Shin Alqur'ani saboda ingancinsa ba babu haddasa na haddasa na. In aran mai zo biya gyaran murya kawai zai ba, da ya kori shedan kawai zai fara karatu, ba sai ya faɗi sanadi ko salsala, saboda ingancin ya isa. Magana Allah bai kama da wani. Amma ingancin Qur'anin in dai kace zaka bi wannan salo, ka ɗauko cewa wa yadda Maulana Sheikh kullun ke biya mana ba sa Adam rabbahu fagawa, cewa in banda Allah ba wanda sai ga Annabi Adam wannan magana. Sai kace ya inganta gashi a suratul Taha, ba ni na faɗa ba. Ko kuma ka ɗauko ayan cikin suratul Anfal wacce ta fi wannan ma haɗari, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin, haka ne an san Adamu ake magana, waja'ala minha zawjaha liyaskuna ila falamma tangasha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi falamma asqalat da'awa Allah rabbahuma la in ataytana salihan lanakunanna min ash-shakirin falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a. Haka ne mu muna kanta ja'ala lahu shirkan, Duk dai magana ce ɗaya. Fi ma ata ma fa ta'ala Allahu amma yushrikuna. Sai ka ɗauko shirka ka dangana Annabi Adam da matarsa, ka ce nassi ya faɗa gashi shirka suke gashi ingantacce, ba ni na faɗa ba. Wani ya isa ya faɗi wannan? Kuma akwai nassin da ya kai wannan inganci? Wannan salo da aka ɗauko, to Ƙur'ani ma za su zo kansa wata ran, sai sun zo sun warware dukkan martabobin annabawa, su warware ismarsu da cewa masumai ne da sauransu. Da haka wallahi al'umma mu faɗaka, malamanmu da muke hannunsu mu ci gaba da abin da suka bar mu kai. Maulana Shehu kullum yana gaya mana cewa ana yin sabon mota ta yayi, sabon gida na yayi, sabon komai na yayi, banda sabon addini na yayi. Addini kan wanda ka samu a kai na daɗin nan na gargajiya. Yanzu shi wannan mai zagin sahabban wanda yake cin mutunci, duk kalman batsa da ka sani ba sahabi ba, har zatin manzo Allah ke dangana. Wallahi abin ba kyanji, ba yau annabi zagin nan a Faransa. Duk wannan zanga-zangar da aka yi a duniyar musulunci, wallahi Faransa ba ta fi 1 bisa 1000 na abin da yake faɗi. Duk zanen da ta nan bai kai cin mutunci da yake wa annabi a Kano kuma ba, wallahi bai kai ba. Kaga dai muna ta ana sako na ta trending a social media cewa mu kaurace wa kayan Faransa, ba haka ba ne? Mu ma mun yi ta turawa, duk wanda yake kishin manzo Allah ya kaurace wa kayan Faransa, ta ci mutuncin manzo Allah. To sai gashi a Kano cin mutuncin ya ma fi na Faransa, kuma wani wai da sunan mai sallah yake. Ba yadda za ka iya maimaita kalmar ba za ka masa raddi akai ba, zai maimaitu ba. To sai ce ba shi ya faɗa ba, sahabban ne ga suka dangana annabi akai. To tun tunan ya kanta hadisan ba fahimci su haka ba, sai yanzu ka ɗauko yadda mustashriqun suka fahimci addini ka tilasta wa al'ummar musulmi sai sun yi wa musulunci wannan fahimta, ka musu adalci. Addinin da kullum Maulana Shehu na ce mana ya hana zagin dodoma, yau Kano ko Tsumburbura suke bautawa, ya haramta ka fito ka zagi Tsumburbura. Dan me? Saboda wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Amma kuma sai zama zatin annabi ake cewa mutunci. To wannan yana da haɗari matuƙa, shi yasa ya kamata wanda abin shafa hukumomi su farka su hana wannan kalmomi saboda kar bala'i ya sauko al'umma. Wallahi bala'i ba zai bar kowa ba. Annabi ba abun wasa ba ne. Mai kare shi ma fa Hassanu fa waƙa zai dan kare shi, amma annabi ya ce in kar kai gaggawa, ka je Abubakar ya lissafa maka nasaban Qurayshawa, tunda kai balansari ne, kai ba dan Maka ba ne, ba za ka san ta inda za ka taba ni garin taba su ba. So ya lissafa maka ya fi shine yana nasabatu Quraishi ake ce maka. Ka je ya lissafa maka ta inda na shiga na fita a nasabar, dan kar ka je don ko Abuja ne ka dubi dangin sa ka zaga, to ka taɓa mutuncin manzo Allah. Saboda Fatimatu uwar Sayyidina Abdullahi wacce ta fi Abu Talib har yanzu, wanda shine babba daga shi sai Abdullahi din, Magzumiya ce, yar Banu Magzumi ce. Banu Magzumi ko dangin su Abu Talib ke. Shi yasa ma randa Abdul Muttalib yayi ƙuri'a kan wa zai yanka ayansa, ƙuri'a ya faɗi kan Abdullahi, Banu Magzumi suna cikin gaba gaba cewa wallahi ba mu yadda ba. A cikin diya matan ka sai dan ƴar uwanmu. Ba ka da wasu ƴaƴan ne? Ƙuri'a ta rasa inda ta faɗo sai kan ɗan ƴar uwanmu. Na ce ina ma sun ɗore da wannan kishi. Ya zama Abu Jahlin ma ya biya yi musulunta, amma Allah bai rubuta masa rabo ba. So kare annabi ba zai yi, amma annabi ce a je a biya mar nasaba dan ya san ta inda zai kauce. Ya ce ya Rasulullahi zan zare ka a cikin su yadda ake zare zari daga cikin wato gari, ba tare da mutuncinka ya tabu ba wajen rama. Saboda wanda lokacin wanda zai rama wa waƙan ma kan manzo Allah a lokacin wani takamamme a cikin su, shi dan baffan manzo Allah ne a wancan lokacin. Duk da lokacin bai musulun sunansa Abu Sufyan ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib. Shi ba da babansa wan Sayyidina Abdullahi ne, shine babban ɗan Abdul Muttalib. To amma haka ya za haka din ya to in dai annabi mai kare shi ma sai an ja kunnensa dan kar yayi. Shi yasa malamai suke cewa ko miyar kabewa ko kabewa, tunda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin kabewa, to idan da zaka ce kana kyamata ma bayan ka san yana ci, to ka shiga hadari a addinin ka.
Komai da bayani fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zazzaɓi, ka zo mun sani hadisi ya zo, Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya je ya duba shi bai da lafiya, ya taba jikinsa ya ji da zafi, ya ce ya Rasulullahi jikinka yayi zafi, ya ce eh ai dama mu in ba mu da lafiya ninka mana ki. Wato shi saboda Allah na son sa bai da kowa, jarabawan ma in zazzaɓi ne ninka mana ki. To komai da bayanin kace ai ran nan ma haka yi zazzaɓi cikin annashuwa, to ka lalace. Ka ga da gaskiya an kwanta an yi zazzaɓi. Ko kuma hukunci da aka ce Ka'ab ibn al-Ashraf da aka tura aka je aka darasar masa da hukuncin kisa, cewa ashe ka ganin darasin da annabi bayar, state wato gwamnati in ta kama wani ya zama dan ta'addan koyi a dokance, in an ci za ka kawo shi kotu ba za a iya proving wani abu against him, wato a proving wani case against him ba, kuma tabbas state ta san tana yi ta hanyar intelligence da komai, to tana iya tura a je a kashe shi a goyi dan al'ummar samu lafiya. Ba yana nufin son zuciya na 'yan siyasa ba, kiyaye, a'a, maslahar al'umma shine darasin da annabi ya ba mu wajen tura a kashe wannan kafin. Kamuna to kowane ɗin kamar da kace amma da ba haka ba, to wallahi mutum ya rinda haka ba annabi yake ba. Shi yasa da an faɗe shi da salati kawai ake bi sallallahu alaihi wasallam yadda mutum sani da an ce annabi Muhammad sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, saboda darajar ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga littattafan ashafa ashifa na bitarifi gudun musamman na alqadiyya da sauran tafai, musamman ma a diwanin Maulana Shaykhul Islam, harafin abarqun badana wal marabi al mawdin nan, wa qad kana khairul khadi fakman mufakhaman wa za haibatin wal mashi fi taqallu da sauransu. Zaka ga malamanmu suna tsantsaini wajen su fito maka wai da fassaran kamannin manzon Allah, dan ko da tasawuri ba a yadda kai takayyulin zatin manzon Allah. Duk abin da ka kayyalo a zuciyanka annabi ya wuce wurin, ba a yadda ba, saboda kowane jahili yana iya kayyalo wani abu, sam annabi ya wuce ba, kawai a gabar shi annabi Muhammadu. To yan uwa, wallahi wannan yana da hadari matuƙa. Garin da aka fi ko ina maulidi a Najeriya shine Kano, a ce nan ne ake ɗaukan mutunci annabi ana baza a faifai, wai da sunan likitan ciwon hadisi, wai ce ko ba shi ya faɗa ba. To yau littattafan suke cikin yau hadisan ke wannan littattafan bai sa tunti ba a gane haka sai yau kai daga wasara. Wannan kuwa sanin fasan su gold zai hani wannan mustashikin da sauran mustashikai da suka zazzagi musunci yau shekaru da yawa, shi sai yau ma waye wasu ta iso wurin. Da yawa musulmi sun kanta sun san cewa maganan kafirai suka wurgar musu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana, ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu, ya raya mu kan wannan hanya. Allah ya kiyaye mu zamewa. Ana cewa duk mutumin da bai mutu ba a kare masa halitta ba, shi din ma da ba haka yake ba. Da wai a gani da wai yana cikin masu kare manzon Allah. Allah kaɗai ya sa ina ya tuntube sul adabi da yawan Maulana Mushi Abu Tijani, wannan ya taba shi sai ya zama ba a taba man sabbana illam ya tubu. To shine kaga wannan din in bai sa'a ba, in ba tuban ya ba suna ce illam ya tubu. To kaga wannan din ne saboda jalala. Shi kuma shi Tijani jalla anhu ko da ba zatin sa ba, ko da wani yadda kullum Maulana shi ke gaya mana, ko a cikin ƴaƴan gidansa wato muridai wanda ka fi rainawa a ciki ma, wataƙila Allah ya kwaye maka shi ka gan shi wataƙila ba mutumin kirki ba, ka ji kana masa kallon wani abu. To Shehu Tijjani mai kishi yana iyawa halara ta yi ladabtar da kai ladabtar wanda ba za ka iya tashi. To kaga wannan watakila abin da ya faru kenan, sai dai mu ta addu'a Allah ya kiyaye mana namu imani, mu ka Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ƙara mana son manzon sa da ganin girman sa. Lalle a kiyaye mutuncin sahabbai, masu la'antan sahabbai su Anas ibn Malik ɗin nan wallahi su daina, bala'i ne babba. In suna da iyayen su jakunan su, masifa za su saukar wa al'umma. Dan da su ne suka fi kirki, da su ne za su zama Anas ibn Malik, Anas ibn Malik wannan zamani. Amma da ke Allah san ba su kai su zama ba, sai ya zaɓa annabi Anas. Komai ya zaɓa annabi mai kyau ke zaɓa mara. Allah bai taɓa zaɓa annabi wai wani abu ƙasa da duk abin da ya zaɓa annabi. Ya nisa annabi ko mata ne lastunna ka ahadin minan nisa'i, ko matan aure ne.
Daga ran da suka aure Annabi sallallahu alaihi wasallam sun wuce kowa. An taɓa ƙarshen rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura aure da wata mace ƙarshen rayuwarsa alaihi salatu wasallam, amma ba ta yi ta zo Madina ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. To sai aka ji labari daga baya wani aure ta. Wallahi wato muhawara mai zafi ya tashi a Madina, shin me hukuncin sa, kashe shi za a yi ko kuwa ya auri matan da Annabi? Ina wa ma kana lakum an tuzu Rasulullah wala an dinka azwaja min ba'di abatan, ina take? Sai da aka yi wasa ƙwaƙwalwa tukunna, aka ce a ai ba daura ba, ai bata tare ba ne daidai, tun da aure bata tare ba, tun da ba wani idda akan ta, ba wani abu, fa ma na ku alaina min iddatin ta da nuna da sauransu ne. Zamanin sai na Abubakar aka yi wannan da sai na Umar. Umaru ne yake cewa Abubakar, a to tun da ai bata tare ba kuma ma auren bata ma iso ba da sauransu, to wannan babu abun nan da sauransu. Wannan Ibnu Kasir ya kawo shi a Bidaya wa Nihaya cikin kawo matan da Annabi sallallahu wanda aka aure da ba su tare ba da sauransu, wanda ba su yi wannan. Sai ta tunda bata ma zo ta ga manzon Allah ba, ba san da bata ma akwai ƙarancin ma fiqhin addini da sauransu, bata iso Madina ba da sauransu. Allah ya kiyaye mana imani ya ran sa manzon sallallahu alaihi wasallam. Maulana shi ya riga ya zo tuntuni, muna neman albarkacin sa, Allah ya mana kwana sa, Allah ya kiyaye mana imani, albarkacin sa muna tawassuli shi, Allah ya kiyaye mana imani, ya kiyaye mu zamewa, albarkacin sa sallallahu alaihi wasallam. Baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih khatim ala yawmil azim. Subhanahu wa ta'ala.